Sai Allah maɗauki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka, zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da waɗanda aka baiwa ilimi, zai ɗaukaka su mai darajoji, darajoji, matakai matakai daban-daban. Kullum aka ce darajat to hawa ne daga ƙasa zuwa sama, darakat kuma shine daga sama zuwa ƙasa, shine muka yi magana ɗazu, darakat a wutar jahannama, to a aljanna kuma darajat ne. Kamar yadda a duniya darajat muke, mun yadda ai darajat muke ko? Allah madauki ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah shine wanda ya ɗaukaka, ya sanya sashen ku sama da sashi darajoji. Wannan yafi wannan a mulki, wannan yafi wannan a kuɗi, wannan yafi wannan a yawan ƴaƴa, wannan yafi wannan a ilimi, wannan yafi wannan a fahimta, wannan yafi wannan haƙuri, wannan yafi wannan kaza da kaza da kaza. Duk abin da Allah yake baiwa ɗan adam, to Allah bai sanya mu mataki ɗaya ba. Ai wannan darajat ne ko? To darajatin kuma malamai suke cewa darajatin da Allah ya faɗa a wannan ayar dangane da ilimi, wanda shine ake samu a lahira, a aljanna ne. To aljanna tsakanin daraja ɗaya da daraja ɗayar, tsakanin daraja ta 100, idan mutum yana daraja ta 100, to tsakaninsa da wanda yake daraja ta 99, bambancin kamar tsakanin as-sama'i wal ardi, sama da kuma ƙasa, haka bambancin yake. Shi sa malamai suke cewa idan ku Allah zai gaya mana wannan, ya zami wasa ga inda ake samun wannan darajoji, kuma ta ina ake samun darajojin nan? Al-ilmu wal amalu salih. Idan mutum yayi ilimi kuma mai amfani, kuma yake amfani da ilimi, yake aiki da shi, to nan ne za a ɗaukaka masa daraja. Kuma irin wannan daraja ba irin wannan tamu ta duniya, wanda wani abin da ya bambanta tsakaninka da shi, ‘yar ƙaramar dagewa za ka iya kamo shi, ko da taufiƙin Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? A duniya ka dage, ka dage, sai ga wata ran abin da kake ganin wani a saman ka, sai ga wata ran kai ne shi. Wani yana yiwuwa. To amma can Allah ne ke bayarwa. Shi yasa ku duba ku ga har ilimin anan ya ga mana shi ne yake bada ilimin. Ku duba ku gani cewa yarfa'illahu alladhina amanu, su waɗanda suka yi imani, sai aka ce mana sun yi imani. Saboda imani dama ikhtiyarin mutum bayan tawfiƙin Allah, duka dai Allah ne ke ba mutum tawfiƙin, amma tunda an baka zaɓi kai imani ko ka kafirce, kuma akwai azaba akwai lada, to sai mutum ya zaɓi ya imanin. Kun ga an dangana imanin cewa shi yayi, sai aka dangana masa yarfa'illahu alladhina amanu, ai humul ladhina amanu bi anfusihim, ko? Amma dangane da ilmi fa sai ce walladhina utul ilma, da waɗanda aka baiwa ilimi, bai sai waɗanda suka iktasabul ilma, suka samu ilimi da kansu ba. Saboda nuna mana ilimi Allah ne ke ba da shi, yadda yake zaɓen bayinsa, wani a bashi wannan, wani a bashi wannan, to haka Allah yake zaɓar mutane ba su ilimi. Amma kuma wannan baya nufin sai ka zauna baka nema ba, baya zuwa haka kawai. Annabawa da manzanni su ne ilimin su ke zuwa haka, Allah ke zaɓa su ya ba su wahayi. Duk wanda ba annabi ba, iliminsa ana samu ne ta hanyar me? Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal ilmu bitta'allumi, ilimi ana samun sa ne da karatu da neman ilimi. To Allah taimake mu ya ba mu ilimi mai amfani.